Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan mana review na wannan application ɗin step by step akan yadda ake playing ɗin game a ciki, sannan ana samun wani ɗan reward da shi. Wannan application ɗin application ne wanda yake ba wa mutane dama suna playing ɗin game suna samun reward. Za ka iya withdrawal daga ɗan ƙaramin abin da ka samu a cikin wannan application ɗin. Sai dai ka sani wannan bidiyon is for educational purpose. Ta iya yiwuwa idan ka gama gani kai ma ka je ka yi searching, ka je ka yi ɗan bincike game da shi. Amma wannan application ɗin yana da sauƙi wajen withdrawal da sauransu. Zan kai ka daga ƙarshe hanyar da za ka yi withdrawal in dai ka bi ni zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Farko idan ka shiga wajen home, zai kawo maka kamar haka kenan. Zai kama kamar haka. Za ka ga da akwai ofofi da yawa, da akwai kuma yanda mutane suke bi wajen samun kuɗi da shi. Misali task na farko gashi sun ce kwana 3 ne ya rage ya ƙare. Shi a wannan task ɗin yana bayar da dama ne ka yi wannan task ɗin. Ka tuna na gaya ma in dai ka bi ni cikin bidiyon zan nuna maka yadda ake yin cash out, ma'ana yadda ake cire kuɗi. Sabida haka sai ka bi ni. Ga task na farko nan, nan gurin misali in na taɓa start, gashi nan, nan gurin start. To ka iya zuwa ka ci gaba. Ni dai a yanzu ba zan ci, ba na ƙara shi da kai ba. In za ka yo baya ta saman nan misali za ka taɓa. To nan wajen sauran wannan ne, nan kamar tutorial ne na yadda za ka yi amfani da application ɗin da sauransu. Shi kuma wannan gashi har mutum 3,000 da sauransu ne suka sauke. Wata game ce wadda in ka sauke ta ko da a cikin application ɗin nan na wannan na M Crypto za ga mutane da yawa sun sauke. Idan mun shiga nan misali inda aka ce task kamar haka, za ka ga adadin abin da zai wannan bai nuna mana adadin ba ana, amma wannan shine adadin mutanen da suka yi wannan. In mun taɓa nan gurin zai kai mu Play Store ne, za mu sauke wacce game ɗin ba ta da yawa, ba ta da nauyi ko kaɗan, wanda ta ita ne za a riƙa ba mu reward idan muna yin wannan playing ɗin wannan game ɗin. Haka bari in yo baya shi ma. Yauwa, shi ma dai kamar dai wancan ka ga yadda za mu bi wajen shiga ciki. Again, inda in mun ga duka na nan ba su yi mana ba, za mu iya taɓa nan inda aka ce N nan gurin kenan. Ka gan su nan to gyama-gyaman a sama. Za ka zaɓi wacce kake ganin ta fi maka sauƙi sai ka sauke ta ka riƙa playing ɗinta. Kowanne gashi na adadin tasks da aka saka mashi guda 12 a na wannan kenan. Kaga a task guda 12 mutum zai samu dala 36. Wannan a task 11 mutum zai samu dala 25. Misali nan inda aka ce my progress, duk wani abu da kai a cikin application ɗin, whether ƙarami ne ko babba, za su kawo maka shi nan. Idan kai taɓa shi duk ƙanƙantarsa, ka gani claiming ake yi. Kowane task suna verifying ɗin shi. Misali za a ce wannan task ɗin ta iya yiwuwa wani task ɗin ka fara sai ka katse ka ƙi kamar yacce na fara ɗin can. To kowanne sai sun duba sun gani ka yi ko ba kai ba. Idan ka yi to in suka tashi za su sa maka a point ɗin da ka samu. Gashi nan idan ya kai dala 5 za a iya karɓar shi a yi claiming ɗin shi. In an yi claiming ɗin shi na zai zo, shi ne zai zo nan ƙarshen nan wajen inda aka ce cash out, wanda daga ƙarshe zan nuna maka yadda ake wannan cash out ɗin wanda ana yi ne da crypto. Ka gane crypto? Whether a ce kana yi da wa yake da suna, whether BTC or Ethereum ko kuma USDC. USDC kaga kai ne za ka zaɓi wanda kake so ka yi withdrawal ɗin da shi. Misali dole zan gwada mana ɗaya wanda za mu fi fahimta. Tunda kai ma in ka tashi buɗewa kamar hakan nan zai buɗe ma. Ka gane? Misali bari mu taɓa wannan game ɗin kamar haka. Mu ce wannan muke so mu gwada. Ita muke so misali mu kamar hakan nan.
Ka gane? To za mu taɓa nan inda aka ce start nan, sai mu taɓa nan ƙarshe inda aka ce start earning. Sai mu jira shi kaɗan. Mu jira shi kaɗan, zai kai mu a Play Store ne. Yauwa, gashi nan yanzu suna ɗaukan mu, za a yi kai mu can ainihin Play Store ɗin, saboda haka sai mu jira kaɗan. Mu ɗan jira shi kaɗan ya bamu dama ya sauke. Ba ta da nauyi game ɗin, shi ya sa na zaɓo ta. App ɗin za ka ga yana shigen kama da M Crypto, to kusan za a ce photocopy shi ne, amma dai duk kusan aiki ɗaya suke yi. Amma wannan ya fi ba da damammaki da yawa akan a shi M Crypto. Zan iya taɓa continue, dama sun ce they are going to redirecting ɗinmu zuwa Play Store. Saboda haka gashi ina sauke ita game ɗin kenan. In ka kula gashi nan. Da ya za a yi redirecting ɗinka, ma'ana daga inda kake za a yi wani waje da kai. Saboda haka game ɗin ina sauke ta. Kaga shi app ɗin ba ainihin game ɗin ba shi bane ba, shi zai nuna maka game wanda ainihin masu app ɗin suka saka, kai kuma sai ka sauke ta. Sai ka sauke ta. In ka sauke ta, to sai ka za su yi wannan nan ɗin nan. A nan ne za ka ga duk wani task da kai. In ka kula, zero task ko task ɗaya bani da shi, ka gane? Bani da task ko ɗaya. To idan wancan ɗin ma na gama, za a samun shi har sai an tabbatar da cewa eh, na yi shi ko ban yi ba. In na yi shi, eh, to lafiya ƙalau, za a saka mani adadin abin da na samu daga jikinsa. Duk ƙanƙantar abin da na samu daga jikinsa za a saka mun. Misali, bari in koma again dai jikin game ɗin. A jikin game ɗin abin da suka saka task guda 11. Guda 11 task ɗin da suka saka mata. Gashi nan abin da suka ce get paid within 7 to 14 days of complete. In dai ka completing ɗin shi a cikin daga kwana, za ka samu kai payment ɗinka daga kwana 7 zuwa kwana 14. Wancan dala 13 ne a yanda suka rubuta. A yanda suka rubuta. Amma abin da suka ce a nan common target na farko suka ce open and play, sun yi ce mutum zai yi receiving ɗin gashi $0.00 ko biyar ba su saka ba. Amma gashi an saka wancan 14%. Nan kuma suka ce complete event 1 0.04. Sai kuma wannan complete event 2 0.06. Haka step by step, step by step. Complete event 30, you will receive 9.10, 9.10. Za ka samu dala 9.1 idan ka kai kamar a ce level 30 a cikin ita game ɗin kenan. Level 30, level 30 a cikin game ɗin. Kaga kowane level in ka ƙara shi ka gama shi, kuma a nan ɗin nan, nan za ka taɓa. Ka gane? In ka taɓa again sai ka shiga. Shi ne zai mayar da kai cikin ita game ɗin da muke saukewa. Ka ganta nan ba ta zo ba, za mu koma. Ka ganta ba ta zo ba, zuwa take yi. To kowanne in ka gama shi za ka shigo cikin nan ɗin nan ne. Misali, in ka gama level 1 ko level wace, to za ka shiga nan. Kai tsaye zai mayar da kai cikin game ɗin. Zai dawo da kai again. In ya dawo da kai za su yi verifying ɗin task ɗinka, wanda in sun yi verifying ɗin task ɗinka a ciki app ɗin ne ba shi da back. In sun yi verifying ɗinka nan ɗin nan my progress a nan za ka gani. Sakamakon a wannan muna review ne, ban nuna mana old account ɗina ba, wannan sabon account ne. To a nan haka za ka gan shi. Kamar haka za ka ga duk wani abu da kai a ciki. Idan kana so ka yi cash out bayan ka yi claiming ɗin abin da kake da shi, either $5, $5 shine dai abin da suke so mutum ya reaching sai ya claiming. Sakamakon dama withdrawal yana farawa daga $5. Za ka dawo nan inda aka ce cash out. Ka gani da ke ina Najeriya, gashi nan showing option in, sai aka sa Nigeria. Za mu iya canja ƙasa in muna nan gun, za mu iya sa duk ƙasar da muke cikinta. Idan muna so mu yi withdrawal ɗin da BTC, dole sai balance ɗin ya kai $10. Sai ya kai $10 kuma za a ɗau 1.5%. Wannan kaga ana caji kenan, 1.5% ba shi da yawa. To sabida haka kaga za mu yo baya, za mu taɓa USDC, duk da ban taɓa Ethereum ba, ERC20, ERC ko in ce ETH, ETH shi ma $10, shi kuma USDC $5, amma duka caji ɗaya ne. In dai muka zo nan muka taɓa adadin mu muka saka wallet address, to kai tsaye za su sa mana a cikin wallet ɗinmu ta USDC ɗinmu. Misali in muka yi haka, za mu zaɓo network either Solana ko kuma Polygon. Shine network ɗin da su suke wannan suke available. Babu ko ERC20 ko wani wannan. Kawai network guda biyu ne, either Polygon ko kuma Solana. Kuma sun ce zai ɗau 24 hours kafin ya je. Sabida haka sai ka kula, kada ka je ka saka aje ka je ɗauko network, ka je ɗauko wallet address, ka je ka ɗauko shi a wannan, ka je ka ɗauko shi a wa yake da suna, ka je ka ɗauko shi a ERC20 ko kuma BNB Chain ko wani abu makamancin haka. Dole sai dai ya zama either Polygon ko kuma Solana. Da ka yi submitting ɗin wallet address ɗinka ka saita network, to za su tura maka shi cikin wannan wallet ɗin da ka tura. Wannan dai shine game da wannan bidiyon. In Allah ya yarda a next video mun tashi bayan game ɗin mu ta zo, abin da na playing, zan nuna mana yadda ake wannan withdrawal ɗin da duk wani abu da ya kamata mutum ya bi a cikin wannan application ɗin. Sai dai remember, wannan application ɗin ko wannan bidiyon is just for educational purpose. Duk wani abu da ya shige maka duhu, you can go and do your own research. Ka gane? Wannan ba wai yana ba da guarantee akan cewa wannan application ɗin zai baka kuɗaɗe ba ka daina ayyukanka. Wannan is just for tutorial ne, kuma mutane da yawa suna amfani da shi suna amfana. To shi yasa na yi. To kai ma ka iya zuwa ka ɗora daga binciken da na yi. In ka san wani abu game da shi ma, ka iya gaya mun a comment section, kuma link ɗin shi yana cikin description ɗin bidiyon nan. Za ka iya shiga ka je ka yi register, a kyauta ne, ba a biyan ko ₦5 domin fara amfani da wannan application ɗin. Wannan dai shi ne. Na gode, sai anjima.